Madina. To duk dai akan wannan shari'ar, ɗazanan abokin aiki na Yusuf Aliyu Harande ya tattauna da wani ɗan uwan marigayi Bilyamin Halliru mai suna Abu Bello Halliru, wanda Yusuf ya fara da tambayarsa yadda ya ga wannan shari'ar, sai ya ce.
Gaskiya wannan hukunci ina ganin shi kamar daga Allah ya tun da ɗan uwanmu Biliya Allah ya mai rasuwa, maganganun sanadiyar mutuwan shi ta taso, mun faɗa cewa mun bar ma Allah, kaddara Allah ne, kuma duk abin da ya faru hukuncin Allah ne.
Ganin cewar yanzu kotu ta yi wannan hukunci wanda ake ganin cewar tana da damar da za ta ɗaukaka ƙara har zuwa kotu ta gaba, ku a ɓangaren ku za ku bi kadin wannan domin a bi mishi haƙƙin shi?
Ai wannan kamar yadda na ce maka, mu mun dogara da Allah. Abin da ya faru da ita, gwamnati ne ta kai ta kotu, doka ne ta kai ta kotu, doka ne ta bi hakkin Bilyaminu, kuma in suka ɗaukaka ƙara, wannan sun ɗaukaka ƙara tsakaninsu da gwamnati da doka.
To a ɓangaren ku ba ku da tunanin ku ainihin nema mata sassauci ko gwamnati ta ainihin yafe mata, duk da ku kun yafe wannan laifi da ake tuhumata da shi?
Eh to gaskiya wannan kaddara ne ya fada a kanta, kuma hakikanin gaskiya abin tausayawa ne da wanda duk irin wannan kaddara ta fada ba. Mu tsakaninmu da ita ɗan uwanmu ne, kuma Allah ya yi mai rasuwa, muna bin shi da addu'a, ba mu bi kowa da fatan sharri ba.
Akwai wata dangantaka da take ci gaba tsakanin dangin ku da kuma ainihin danginta, duk da cewar akwai haihuwa a tsakani?
Eh to ai kaga tunda akwai haihuwa tsakani, dangantaka ta riga ta shiga. Don haka duk abin da muke fata, yadda 'ya'yan nan za su san dangin ubansu, za su san dangin mahaifiyarsu. Duk abin da ya shafe mu yanzu harkan iyan nan ne. Za mu bi doka a bisa ka'ida, ba don mun bi kowa da shaidi ba, amma saboda hukunci ya bayyana. Ma ɗan uwanmu in akwai abin da ya faru, Allah ya fitar mai da hakkinsa.
To a gaida Yusuf Harande da wannan hirar. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington.